العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. باب النهي عن الصلاة والإنسان يريد حاجته. Babu kenan da zai bayani akan hana mutum yin sallah ko kuma hana mutum ko da yin sallah alhali yana matsayi da wasu bukatu na ɗan adam. To a nan wannan nukuda tana bayani na hikima ta musulunci da kuma adalci na musulunci da kuma tabbatar da abin da Allah ya faɗa cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai taɓa ɗora wa rai ba kuma zai ɗora wa wata rai ba face abin da za ta iya yi. Sannan wannan babu ya ne mana bayani na cewa hakika yadda Allah ya wa addinin sa kirari haka yi aj'ala alaikum fid din min haraj. Allah bai sa ba ku takurawa ko tilastawa ko kahariya a cikin yin sa ba. A'a, bari yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi ne da ku, baya nufin tsanani da ku akan bauta masa. Har ila yau idan ka karanci ɗan adam za ka iya cewa akwai abubuwan da suke iya canja masa yanayinsa. Idan mutum yana jin masifaffar yunwa sai ka ga kamar ba shi ba, ya rikice, ya susuce, ya taɓarɓare, ba zai iya aikata komai ba. Idan yana jin kishirwa, idan bakin ciki ya masa yawa, idan farin ciki ya masa yawa, haka nan idan rashin to duk waɗannan ababe ne masu canja shi. Saboda haka su faƙihai a matsayinsu na rariya matatar sunna, domin ita sunna ba illa take da shi ba. Misalin sunna kamar misalin zinariya ce, ga ta ƙwayoyi ne za a gansu kamar dawa, in ba an ɗebo ƙasar da take ciki an rairaye ba to ba za a gane ta ba. A'a, ba marariya matatar sunna ba, gari ya zuba kura zai sama sama, a'a ba shine manufa ba. Yawwa. A fakihai abin da suka ce an karhanta yin sallah alhali mutum ya yi mugun koshi ko yana jin yunwa ko gajiya. To alhali fushi yana ciki, amma ban da rashin lafiya. Rashin lafiya dan rashin lafiya na ni ba a ce a dakatar da sallah ba, domin ita sallah muddin mutum yana da hankalinsa babu rangwame a cikinta. Saboda ni, saboda tana matsayin wayarin ko connection tsakaninka da Allah. Da zaran kana kayi connection da NEPA aka datse maka waya, to ai ko da gida ɗaya suke da manajan NEPA to sai dai wasu ga wuta ba kai ba. To shi yasa sallah aka ce babu rangwame ko ba lafiya a yi ta. To amma idan abu ya zama a iya daurewa, to wannan ko mutum shi ya ga dama. Kaga Allah ya ce in ba lafiya kada a yi azumi, amma sai ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. In dai za a iya daurewa to ko halin tafiya ne to a iya yin. To haka nan idan ka ji bawalin da kake ji za a iya gama sallah kai kuma kana shiyar alwala, to daure a yi sallar ka je ka yi tsarin ka tunda in ba sai ka sake alwala ba. Haka nan idan bayan gida ne kaji za ka iya daurewa. Saboda haka malamai suka ce idan mutum ya zama yudafi'ul hadatha ko fi halin uqulati, mana abu ko idan mutum yana cikin hali na matsuwa, in ka ji an ce ukuna To hali ne amma bawali ya damu mutum ko bayan gida ya damu mutum. To suka ce idan ya hana ka aikata farilla to abu ya ɓaci. Amma idan mustahabi ne ko suna ya hana a aikata, to wannan sallah a iya yin ta, bata ɓaci ba. To akan wannan babin ne za a yi bayani. Eh. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عبد الله بن الأرقم كان يؤم أصحابه، فحضرت الصلاة يوما فذهب لحاجته ثم رجع فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أراد أحدكم الغائط فليبدأ به قبل الصلاة. يا زنتن عن مالك daga Imam al-Mazhab an Hisham ibn Urwa daga Hisham dan Urwa an abi ya karbo daga babansa anna Abdullah ibn Arqam, cewa sai da Abdullah dan Arqam kana ya ummu ashabuhu, shine limamin mutanansa. Fa hadarat salatu yawm, wata rana sallah gashi ba abin da yake sai ayi sallah. Fa zahaba li hajji, sai ce jama'a a ina zuwa. Sai ya tafi li hajji dan wata bukatarsa, sun marja a can ana jira jim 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 jim, sai ya dawo. Faƙala sana saboda ya kafa hujja kan abin da ya yi. Addini ba a so a dinga yin abu da ka, babu wani wanda ya isa a addini sai annabi, sai kuwa Allah, su suka isa. Saboda haka duk wani abin da za ka yi, kul hatu burhanakum. Yawwa, duk abin da za ka yi zo da hujja. Idan abu akwai hujja to shikenan sai a karɓa, amma idan babu hujja to ba za a yadda ba. Yawwa, saboda haka da ya dawo sai ya gaya wa mutanen, sai yake cewa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kawo ga na yi haka, na ji manzo Allah kira da annabi tabbata gare shi ne ya kulu yana cewa idan arada ahadukum al-gha'ida, idan ɗayan ku yana jin bayan gida, hal yabda bihi, ya soma da shi qabla salat, kafin sallah. To kaga a nan maganar da na faɗa ɗazun kai bayan Allah ya kuma tsama na Abubakar mai shinkafa. Yawa, to shi yasa kamar yadda ɗazun na yi bayani cewa abun a shari'a ta kasa shi biyu ne. Ita saboda ta tabbatar da manufarta aka ce kada a yi, amma kai kuma saboda son samun alkhairin Allah idan kaga za ka iya to ba a hana ka ba. Yawwa, kamar yadda nan gaba bayani zai zo cewa idan aka karrama ka, kaga a cikin karrama wannan rashin karɓar karramawar ya fi ladabi, muddin ba umarni aka bayar na lalle ilalla ba, to ka bi karramawar, ka bi kin karɓar karramawar, ka bi ɓangaren ladabin, saboda ne kai ke da khiyari ana magana ta fito ai ƙarin bayani. Yawwa, na ce nan gaba maganar za ta zo. Wata buƙata ce ta kama annabi, sai ya tafi cikin gari wata hidima ta addini, sai lokacin sallah yayi. Da lokacin sallah yayi sai bi Bilalu ya juya nan ya juya nan, bai ga annabi ba. Ga masallaci an taru, sai ce sai bi Abubakar, za ka yi mana sallah in ta da iqama? Sai bi Abubakar ya duba ce to bismillah. Aka tada iqama, sai aka soma sallah. Ana cikin sallah sai annabi ya shigo, sai aka rinka tafi ana tasa ana buga ana buga cinya, saboda a nuna sai dai Abubakar ga annabi ya zo. To baya waje, to da ya zo sai annabi ya zo sahun gaba. Da ya zo sahun gaba sai dai Abubakar ya duba haka sai ya gane annabi ne, sai ya jawo da baya, ya jawo da baya. Annabi ya nuna masa ci gaba, ci gaba, ci gaba. Ya ɗaga ya abin da annabi ya ce da ni in ci gaba. To amma tun da ni ne aka bai wa zaɓi, ba zan iya shiga gaban annabi ba. To da annabi ya ga ya dawo, sai ya shiga gaba, sai ya yi sallah. Da aka gama sai ya ce Abubakar ya na ce ka ci gaba da sallah baka tsaya ba. Sai ce annabi a yi man gafara, dan Abi Quhafa bai kamata ya shiga gaban annabi ba, saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. To kaga a nan malamai sai suka ce Tun da shi aka ba karramawa ce aka yi masa, aka ce ci gaba, amma ya ga ga ladabi ya girmama annabi ya fi ya ci gaba da yin limancin, sai ya dawo baya. To wannan shine misali, shine misalin a nan cewa da shari'a ta ce kada a yi, to in kaga za ka iya daurewa ba za ka cutu ba. Yawa abubuwa guda biyu, akwai kasa daurewa, akwai kuma cutuwa. Domin a wajen tsarin lafiya ba burgewa ba ce kuma ba jaruntaka ba ce kana jin fitsari ka ƙi zuwa ka yi shi. Ba burgewa ba ce a tsari na lafiya kana jin bayan gida ka ƙi zuwa ka yi shi. To wannan duka idan ba cutuwa, wani kuma iya riƙewa ne ba zai yi ba, saboda me? Saboda la'allallaha yana da rashin lafiya ko kuma jikinsa ya yi slack. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, wanda duk ya kwana biyu sai jikinsa ya yi slack, ma'ana jikin kai ba za ka ce warwarewa ba ne, amma zai yi, ma'ana zai yi sauƙaƙa, zai yi sauƙa, zai mu na Hausa kenan, jikin zai yi saku-saku. Shi yasa ganin waɗanda suka yi shekaru ba sa iya riƙe fitsari. Wannan shine sirrin. To wannan shari'a ta yi ne saboda ta bayyana hikimominta da kuma cewa ta san ɗan adam. Yawwa, domin wanda ya saukar da wannan hukuncin yana nuna cewa ya san ɗan adam, kuma shi ya ce bai ɗora masa abin da ba zai iya ba. Saboda haka ya rage wa ɗan adam ya nemi sanin yaya ilimin abin da aka ce ya yi yake, me ce ke damarsa, menene abin da aka ce lalle ilalle ne, me zai gyara abin, me zai ɓata abin. To nake ganin la'allallah shi yasa in aka zo ire-iren waɗannan to ake bin abin daban-daban. Yawwa, saboda yan uwana ƙananan almajirai su ɗan ƙara riƙe wasu abubuwa. Yawwa, da ga wannan da ya ɗan fito kuma na magana. Yawwa. To fa yadda aka bihi qabla salati, ya soma da shi kafin sallah. To a nan ba wai magana bawali da bayan gida da wasunsu ba, a'a, hatta cin abinci. Manzo Allah akwai hadisin da ya ce idza hadara al-asha'u was-salatu fabda'u bil asha'i qabla as-salati. Idan aka ce ga sallah ta zo, ga abincin dare ya zo, amma wannan malamai sun ce umuman ne kawai dai, al'ibratu bi umumin ma'ana la bi khususin lafz. Yawwa, to saboda haka a nan duk sallah idan ta zo, ko asuba ko la'asar ko magariba ko isha'i, ga ta ta zo, ga abinci ya zo, aka ce to a soma da abincin. Lokaci zai kure, sai a ce Allah da yake so a yi sallah a lokacin shi. To ai bai da wakili sai annabi, bai da wakili sai annabi, to annabi shi ya faɗa. To saboda haka sai a tsaya a ci abincin, kana a yi sallar. Yawwa, wannan shine hikimar da take cikin minas sunnati almenene at-ta'jil bil iftari wa ta'khir as-suhuri. Eh, wannan yana duk yana daga cikin wannan hikimar cewa ana izna da buƙatar ɗan adam. Ai kaga malamai suna ba da wata hikaya saboda gaskata abin da hadisi ya faɗa shine daidai. Cewa ake yi wasu mutane ne suke cikin tafiya suka buƙaci abinci, sai aka je aka samo abincin. Sai wani yake to jama'a mu ci abincin nan kana mai sallah. Sai ni ta kan yawa da Allah gara mu tsaya mu sallah, muka tsaya sai muka yi sallah muka ci mu tafiyan mu. Sai to shikenan. Kaga nan dai ba da hujja ake magana ba, ana magana ne da ra'ayi ba da ilimi ba. To ina ya Allah babu ya Allah, an yi kabbara an yi raka'a ɗaya, an taso ta biyu sai akuya ta doso wa abinci gadan gadan. Aka ga cewa za su zo su ci abincin nan, sai ya ce kai kai kai, ita koma ya ci ba sallar. To sai na kusa da shi ya ce to ka ba ta sallar ka.
Ce sallah ta ɓaci, ai sallah ta ɓaci da kayi magana, kaga an rasa biyu. Can sai wani ya ce to daga ni sai liman ne kawai ba mu yi magana ba. Shi ma limamin sai ya ce ni sakare ne irin ku zan yi magana. Sai ɗayan ya ce na ce a tsaya a ci abinci ya ki. To kana aka ci abincin aka koma aka yi sallah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza ma'anantum yawa, idan kuka samu natsuwa to ku tsaye da sallah. Wawe ne ko fa an faci yawa Alhaji yana a rinka
Ni ya nan da ya gano.
Zasu ma'anantum yawa. Ka san abin da ya sa shi alqur'ani wato sunansa ba afuwa, saboda qur'ani sunansa tauqifiyun, baya karɓar ragewa ko ƙarawa. Yanzu kaga a nan wa da fa, kaga duk harufa ne na adabi, to ba za a karɓi wa ɗin ba maimakon fa. Saboda haka fa iza ma'anantum fa aqimus sala, fa iza ma'anantum fa aqimus sala. Idan aka natsu to daga nan sai a tada sallah. To kaga wanda yake cikin yunwa ai ba natsuwa. Yawwa na
Qur'ani ne kawai ba zai karɓa, amma wani littafi ne duk da fa da wasu ma'ana.
Shi idan ba alƙur'ani ba ne shi akwai rangwame. Yanzu ka gama da annabi sai ka taho ka koro kana ta magana, ka faɗi sigar abin da annabi ya faɗa, to amma baka da confirm, baka da tabbas ɗin daidai haruffa da lafuzan da annabi ya faɗa ka faɗa, to aka ce sai ka ce auka ma ƙala. Yana karɓar wannan auka ma ƙala, ya halatta wannan. Yawa to wannan shi ma hadisi yana buƙatar daidai lafazin, domin lafazin annabi baya daidai da lafazin wani. Yanzu in abin da zai nuna maka wannan, inda za ka jefa wa kwamfuta hadisin annabi ka cire wawi ko ka ƙara wawi, wallahi ba za ka same shi ba, sai su ce da kai babu shi. To amma abin da yasa saboda Allah ya rage wa al'umma wahala, sai su ba ya koro maganar, in ba ka da tabbas sai ka ce auka ma ƙala. To shi mai juya ko mai ɗauka ba zai ɗauki cewa tabbas hadisin annabi ba ne, saboda mai malam ya ce auka ma ƙala. Na farko kenan. Idan maganar ma ba ta annabi bace, akwai wani abu a nan. Manzon Allah ya san shine masdari na ƙarshe ga al'umma, ma'ana shine wanda yake da, me yasa nake masdari na ƙarshe? Shine alƙur'ani ya bashi itilakin cewa abin da duk ya faɗa kada a bincika cewa daga alƙur'ani yake ko kuma Allah ne ya gaya masa ko kuma yaushe ko Jibril ne ko waye, kada a yi wannan. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu, kaga wannan itlaki ne. Wa ma nahakum anhu fantahu, kaga wannan itlaki ne. Saboda haka tunda itlaki ne, to annabi ya da wannan itlaqin da Allah ya bashi, sai ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu min an-nar. Wanda ya gillira man ƙarya, kaga wannan da gangan ne kenan, to ya zaɓi inda yake so a wuta. Amma misali kai baka da karatu, baka da ilimin mustalahul hadith, baka da zurfi a cikin ajjarhu wa ta'dil, duk wannan baka zama da malaman hadisi ba, sai ka ji ko ka karanta an ce annabi ya ce kaza, shin banza za ka yi da maganar nan? Ɗauka za ka yi kai aiki da ita. Ba za ka ce kai ni malamin nan bai ce hasanun ba, bai ce sahihun ba, bai ce rawahu wani ba, ai ba a ce in ba a faɗi wannan kada kai aiki da hadisi ba. To a nan saboda annabi yana sanada irin waɗannan matsalolin, shi yasa ya ce wanda ya man ƙarya da gangan, amma magana ta cewa aka yi da shi ni na ce saboda girmama ni ya karɓi abin yayi, saboda ba yi da ilimin gane magana ta, to Allah ba zai tozarta shi ba.
Ba saboda me? Saboda manzo Allah cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن عمر بن الخطاب قال: لا يصلين أحدكم وهو ضام بين وركتيه. وحدثني عن مالك يا هذا تدري عن مالك مالك عن زيد بن أسلم يا كبر زيد بن أسلم أن عمر بن الخطاب كان سيد عمر بن الخطاب قال ياتي لا يصلي أن أحدكم kada ɗayan ku yi sallah wa huwa damun yana matse yana matse da wani abu baina warkatai tsakanin koyewarsa, ma'ana ko bawa ko rihi, ma'ana kada mutum ya zamanto yana matse da su kuma ya ce sallah haka ya kwafa. To annabi bai sa haka ba. Yawa a matsayinsa na wanda aka aiko shi rahama ga alam, duk abin da yake wato zai wahal da mutane to manzon Allah ba zai bar mutane su yi shi ba. Ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Na'am. To sai wanne? Na'am. Babu intizari salati wal mashyu ilaiha. Babu kenan na intizari salati, wato jiran sallah, a wal mashyu ilaiha da kuma a tafi domin yin ta. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الملائكة تصلي على أحدكم ما دام مصلاه الذي صلى فيه ما لم يحدث، اللهم اغفر له اللهم ارحمه. حدثني يحيى زنتدني عن مالك دغا امام المذهبي عن ابي الزناد دغا ابي الزنادي عن الاعرج يا كربو دغا مالك اعرج عن ابي هريره يا كربو دغا ابو هريره رضي الله عن الله ya kara masa yadda kale ya ce anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah tsira da abin tabbata gare shi kale ya ce al malaikatu malaiku tusalli ala ahadikum suna neman gafara ga ɗayanku, ma'ana su ne wa ɗayanku addu'a ma dama fi musallahu muddin yana zaune inda yayi sallah, malam yuhdith muddin bai yi kai ba, ma'ana muddin alwallarsa bata warware ba. Abinda su mala'iku suke cewa Allahumma ghfir lahu, Allah kai masa gafara, Allahumma arhamhu, Allah ka ji kansa. To wannan wato abinda ake so a fahimta a nan gurin shine abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Idan ka gama sallah to izaman dirshan kai ta nuna buƙatuwa zuwa ga abin da ke wajen Allah. A'a, ba da kayi sallah ka tashi ka kama gabanka ba. Ana sallama kamar wato kana kan wuta ne ko kana gaban wani makiyinka. To Allah ba ya son haka. Annabi ya san Allah baya son haka. Shi yasa shi annabi ya shirya mana abubuwa na zama wato bayan an yi sallah. Malamai suna ba da hikaya. Wannan hikaya ita ce ta Malam Bakar, wannan mutum ya sunansa wanda ya ce annabi mai addu'a ya samu kuɗi, Malam Alkadir. To ai ka gani Sa'alaba. To malamai suna ba da hikaya a kansa. Sa'alaba ko ya yi kyau. Wannan mutum al'adarsa ana assalamu alaikum sai ya tsam, sai ya keta mutane ya fita. To annabi baya son haka. Sai ran nan annabi ya ce sa'alaba, me yasa kake wannan al'ada ta munafukai? Kaga ba al'ada kirki bace. Me yasa kake wannan al'ada ta munafukai da an yi sallama sai kai tsam ka tashi ka fita daga masallaci? To dama ashe jira yake. Na ce annabi ai kaga mayafin nan da ka gani na yi sallah da shi, zan kuma in ba matata ta yi sallah. Tana can ba ta da abin da za ta yi sallah. Annabi a roƙa min kuɗi. Ya ce o'o sa'alaba, A dai tafi haka. Ya ce a'a annabi ai man sutura, ai man addu'a annabi, ai man addu'a Allah ya ban kuɗi. Ya ce in ku sa'ala ba a tafi a haka, kana dan abun ana zuwa ana sallan nan ya biye ce in annabi ni dai a taimake ni. Sai dai to yake nan Allah ba sa'ala ba ta kuɗi. To shikenan fa sa'ala ba ta ɗin nan yadda annabi ya faɗa abin da ya faru kenan. Tun ana zuwa sallah guda biyar sai ta gagara, dukiya ta haɓaka, ya zama daga juma'a sai juma'a. Tun yana zuwa juma'a abu ya ƙara haɓaka, dabbobi suka yi yawa, aka ƙara nisa da jama'a. Tun yana ganin waɗanda suke ganin annabi har abu ya ƙara. To sai zama da shi da annabi dai kawai sai dai ya tuna. To kaga abu ya ɓaci. To inda ƙarin ɓacin sai yake, to sai jizya ta zo, abu zakka ta zo. Da aka tura aka ce a je ta wajensa a ce ga abin da Allah ya ce ya ba da zakka. To a nan ya faɗi abin da ya halaka. Dan sai da ya yi faɗa, mu za a ɗora wa jizya bayan mun musulunta, abin da ake ɗora wa kafirai shine za a ɗora mana kuma. To shine ku je sai kun dawo zan yi tunani. To da suka tafi wajen tunanin nasa ya ware ya ware, ya ce yanzu waɗannan miskinan marasa komai su zan ɗauki wannan abin a ba su, muna nan muna ta shan rana, muna shan wahala haka kawai ba can ba ai ba za ta yi wallahi, ba za ta yi ba. Da suka dawo yaya mun zo, ce a'a zan zo wajen annabi, wannan ai sai mun zauna. Sai shi kenan shi wancan kuma shi kullum kaga shi Allah ba wanda ya fi shi jin daɗi. In ya kafur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Idan wannan yayi wa Allah timbe ya ce Allah bai isa ba, sai a samu wanda shi kuma Allah kawai ya sallamawa. Saboda haka da aka je wajen wancan aka gaya masa sai da ya ware dukiya mai tsada masu kyau, aka ce a'a Allah bai ci haka, ya ce to ni na ba da cikin daɗin raina. Aka tafi da ita, annabi yana hango su sai ce kai can sa'alaba. Ce annabi wani labari ya zo ne akan, sai ce a'a za ku ji, za ku ji. Ana nan mutane da in ba ku labari ko za ku ba ni labari. Yawwa. Domin annabi shi a wajensa faɗar gaibi ba wai wani kayan gabas ba ne. Yawwa. Amma in ta kama a faɗa sai a faɗa. Suka ce annabi ai sai ku faɗa. Yace to da kuka je wajen Sa'alaba ya ce da ku kaza, ya ce da ku kaza, ya ce da ku kaza. Da kuka je wajen wani ya ce da ku kaza, ya ce da ku kaza. Suka ce wallahi tallahi annabi yadda ka faɗa ɗin nan baka rage komai ba, abin da ya faru kenan. To Sa'alaba dai da ya ji an ce annabi ya ce kai can Sa'alaba, to wannan maganar ta dinga tafiya ta sai da ta shiga kunnensa. To ita ta kawo shi, ya zo ya kawo duk abin da ake buƙata. Annabi ya ce a'a ba ma buƙata, ba ma buƙata. Allah ya ce kar mu karɓa, ya wadata min amin. To shine ya koma zamanin sai dai Abubakar ya kawo, sai dai Abubakar ya ce a'a annabi tun da bai karɓa ba zan karɓa ba. An ce a zamanin sai dai Usman ya rasu, a sai dai Usman shi ma bai karɓa ba. To ala ayi halin wato to yau kuma Malam Abubakar, yau kuma kaga wayar da ya fi sai ya sai ki Malam Abubakar, Malam Abubakar, kaga daɗi Malam Abubakar kenan. To kaga da magana ta wuce. To Allah abin da yake so fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab. Allah abin da yake so zaman dirshan yake so in an gama sallah. Saboda haka ya Allah, to ina wannan Tijani, ku je da shi, ku je wajen Malam Abdullahi. Na farko wato ba a son wannan, amma abin da ke tsakanin liman da mamunsa kawai ya ce assalamu alaikum. In ya ce assalamu alaikum shi kenan ya sallame, sun sallame shi.
Na fata mun lura. To amma a nan gurin rashin fahimtar manufa takan sa wasu mutane suna samun damuwa akan yin addu'o'i bayan sallah. Mu almajiran Shehu Ibrahim babu wanda ya kai mu kin bid'a, amma kuma Allah ya sa tantarwai muke, duk abu mai kyau ba za mu yi sukansa ba. Haka ake tarbiyyar mu, duk abu mai kyau ba za mu yi sukansa ba, ko da ba za mu yi shi ba. Yanzu kaga almajiri Shehu in aka yi sallama masallatan mu, ai ba al'adar mu bace, ko ba al'adar mu bace. To amma misali kaga nan masallaci ne jami'i ya haɗu da kowa da kowa, wani idan ba a yi addu'a ba sai ga to kuma mu ba za a ce ba za a yi addu'a ba tunda babu nassin da ya soke ta, kuma akwai abin da zai sa a yi ta. Wa abubuwa wa akwai abubuwan da suke sa a yi ta. Na farko ga musibu sun zama shamilai, sannan ga hanyar roƙon Allah ba kowa ya santa ba. Dan shi roƙon Allah misalinsa kamar misalin application ne a ofishin gwamnati. Mutumin da zai yi application na neman fuloti, dan Allah daidai ne da application na neman ƙarin girma? Application so yake a ƙara masa girma, sai ya yi application na neman biza a ofishin ambasada. Dan ba a da aikin yi sai a ce kuma yar masa ya sake application, sai dai ya ji shiru. Yau ba wala Abubakar matsalar daga wajensa ne. To saboda haka kaga kenan tunda akwai wannan matsalar a tare da mutane, babu laifi idan an jagorance su wajen roƙa musu abin da suke buƙata a wajen Allah wanda ba su wadata ga barinsa ba. Ko nan aka tsaya to sun samu rabo a cikin fa'iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Na farko kenan. Na biyu, saboda Allah ya nuna cewa baya son da kayi sallah ka tashi, sai manzo Allah ya sa mana ayatul kursiyu. Da yake karanta ayatul kursiyu dubru salawati, sharadi ne dubru salawati, ma'ana kana gama sallah sai kama ayatul kursiyu. To manzo Allah ya ce in dai ka lizinta kana yi, ba abin da zai hana ka shiga aljanna sai dai in kana wannan sararin duniyar. Amma da ranka an ce ya fita jikinka, to tsindim cikin gidan aljanna za a saka. A ji wannan a bari. Na biyu, kwamiti na marasa hali masu son alkhairin Allah, waɗanda suka yadda masu dukiya sun yi masu fintinkau, da suka tashi suka je wajen annabi neman addu'ar da annabi zai ba su, kuma ya keɓance su da ita a matsayinsa na ne, a matsayinsa na ashari'u al'amu, ashari'u al shi ya ba da asuba da azahar da la'asar da magariba da isha'i, shi ya ba da ɗariƙar Tijaniya da Ƙadiriya. Duk shi ne. Inda yau Shehu Abdulkadir ya ce ko Shehu Tijani sun ce su suka ƙirƙiro, to wannan mutane ba za su saurare su ba. Amma tun da annabi yakan ba da wani abu na musamman ga wasu na musamman, ya yi wa sahabbai subhanallah subhanallah walhamdulillah walhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar 33 uku ɗin nan, ba a ce wajibi ba ne akan kowa. Wasu ne suka je aka ba su, wasu kuma suka buƙata, da haka da haka har ta haɗa kowa da kowa. Biyu kenan. Na uku akwai Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Na biyar akwai qul huwallahu ayat, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, da addu'o'a dai wanda sai dai ka tsakuro, kamar yadda a wannan zamanin aka tsakuro wasu aka rubuta su ake liƙa su a masallatai, ana cewa su wurdu saba'i wal masa'i. Ai ita ma ɗariƙa ce.
Ita ma ɗariƙa ce. Annabi shi ke ba da komai, duk abin da ba annabi ya ba da shi ba, ba wanda zai kama shi ko ba inda za ya. Saboda annabi shine ash-shari'u al'amu, shine ash-shari'u al-khas. To wa'annan ababe su ne suke nuna mana cewa annabi baya son idan kai kana gama sallah ka tashi ka kama gabanka. A'a, ka zauna ka roki Allah gwargwadon yadda za ka iya.
To shi kana kallon bayani da kai na cewar mai application ɗin kaza ko kuma kaza kuɗi yake so, kawai kuɗin zai roƙa.
To.
Ko wannan kuma ibada ce. Allah ka shigar da ni aljanna, Allah ka yarda da ni kaza. Kowanne dalla dalla za ka yi.
Wala makar ka fahimci tambayar zago? Eh, yayi tambaya. To ai Malam Ahmed, wato shi Allah addu'a ma sunanta ibada. Addu'a'u mukhul ibadati. Ko addu'a'u mukhul ibadati. Addu'a ita ce ɓargo na ran wato ibadar mumini. Ma'ana yadda ka san ɓargo in ba shi a jikin mutum ba zai iya tsayawa ba, to haka ita ma ibada take. Wato addu'a. A nan da abin da yake so, idan kana yin jalabi sunanka, in ma dafa'i kake sunanka mai bauta wa Allah. To ai Allah ka ne kalfa, kuma Allah ai ya ce a roƙe shi, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum. To ka gani, saboda haka ibada kake. Wannan na farko kenan. Na biyu, idan kana son abu na duniya, ma'ana kuɗi kake so ko kaya kake so ko kuma wani abu kake so na da kayan bukatu na rayuwa, sai ka gaya wa Allah. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku baya zama mumini sai idan hatta hancin takalminsa in ya tsinke zai gaya wa Allah. Shehu Ibrahim da yana fassara mana wannan hadisin yake cewa abin da zan ƙara muku bayani a kai, mutum baya zama mumini sai ta gishirin miyar gidansa in ya ƙare ya gaya wa Allah. Yace to Allah, wance ta ce ba magi. Sai a faɗi uwar gida a ce to wance ta ce ba magi, Ubangiji Allah magi nake so. Shehu Ibrahim ya ce bawan Allah baya zama cikakken bawan Allah sai ya zama kamar Annabi Musa. Annabi Musa da yana neman abin da ya fi komai girma bai doshi wani ba sai Allah. Ya ce rabbi arini anzuru ilaik. Akwai abin da ya fi ganin Allah a duniya girma? To da yake buƙata bai gaya wa kowa ba sai Allah, rabbi arini anzuru ilaik. Da kuma yana jin yunwa yana son abinci, lokacin da ya shayar da dabbobin 'ya'yan Annabi Shu'aibu mata, sai yake ni rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Anan abinci yake buƙata. Dalla dalla za a yi wa Allah. Amin, amin. Na? Tambayar ta yi fa'ida yake. Ina cikin babu ne ko? An ja hadisin farko? An ja hadisin ne ko ko? To, qala Malikun, Imam al-mazhab ya ce la ara qawluhu, bana ganin maganar su da ya ce malam yuhdith, muddin bai yi kari ba, illa al-ihdatha, sai dai kari alladhi yanqudu al-wudu'a, wanda yake warware alwala. Domin a nan wasu za su ɗauka ko suna ɗauka cewa muddin bai yi magana ba. Yawa, muddin bai yi magana ba. Imamu na Maliki ya ce a'a, ni fahimta ta ba ta tafi a nan ba. Ai ba a ce saban kowace magana ba saban Allah ba ce. Akwai maganar da ana cikin sallah za a yi ta kuma ibada ce. Yawwa, to saboda haka a masallaci ba a ce ba za a yi magana ba. Saboda haka wannan ba magana ake nufi ba Warware alwala ake nufi, saboda ne wanda yake zaune yana jiran sallah, to ko kuma wanda yake sallah in bai da alwala akwai maganar sallah? To ka gani, to saboda haka wannan mutunta sallah ne aka yi. In ka taho kafin a yi sallah, muddin jiran sallah kake, sunanka mai yin sallah. In ka gama sallah, muddin kana zaune baka tashi ba, alwallaka bata warware ba, to kana matsayin mai sallah, ko mala'iku za su rinka nema maka gafara. Yawwa, na malam.
Masu jiran sallah yanzu nau'i nau'i riba da abin ya fi afkuwa.
Na'am. Na'am. Eh, malam. Eh.
Da yawa waɗansu za a samu idan magriba ta kusa sukan yi alwalarsu.
Na'am. Na'am.
Amma wuraren da za su zauna ba cikin masallaci ba ne, ba kuma haraban masallaci ba ne inda akan yi wata shimfiɗa inda waɗanda suka zo daga baya za su bi sallar ana.
Na'am. Na'am. Na'am.
A waɗansu mazaunai ne waɗanda aka saba zama a unguwa ko kuma a kusa da masallaci.
Na'am. Na'am.
To su ma suna cikin wannan falalar?
To shi ita rahamar Ubangiji wasi'at kulla shay'in. Yawa, rahamar Allah ta yalwaci komai. Muddin dai kayo alwala ka taho kuma a nan kuke sallah, ba za ka tashi ba sai an yi sallah. To yawa.
Ƙarin bayani.
Na'am.
Wurin da suke zamar ba a nan suke sallah ba, amma da an yi kiran sallah za su duro wajen wuraren nasu su shigo masallaci ko kuma su zo kusa da masallaci su zauna inda ake yin sallah.
To idan haka ne, wannan ba sun zo yin sallah ba ne. Tunda akwai inda a nan suke bin sallah, kaga ya zama sun zo wajen yin sallah su. Amma a nan gurin hirarsu ne. Sai idan an yi kiran sallah su tashi su tafi wajen yin sallah. To wannan hukuncin su hukuncin wanda ya ji an yi kiran sallah ya taho sallah.
Na'am. Masha Allah.
Yawwa. A to ai wannan kuma ba Abubakar wata daban ce. Eh, kalbuhu mu'allaqun bil masajid, wannan mutumin da duk da an yi sallah Allah Allah yake, da an yi kira hankalinsa ya can. To wannan kaga wani matsayi ne daban. Amma shi wannan abin da yake magana, suna da wani gurin zama dandali. To mutum daga gida ya gama hidimominsa zai zo nan dandalin a ɗan taɓa hira. To sai ya ga cewa da a ce ya yi alwala a nan gare yau a gida ya yi zaman sanan, da an yi kiran sallah kawai shiga zai. Eh, to wannan gaskiya ni fahimta ta wala Abubakar daban ne. Eh, yawa. Amin amin. To sai wanne? وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال أحدكم في صلاة ما كانت الصلاة تحبسه لا يمنعه أن ينقلب إلى أهل. إلى حدثني عن مالك يا هذا أنت عن مالك daga إمام المذهب عن أبي الزناد daga أبي الزناد عن الأعرج يا كربو daga مالك أعرج عن أبي هريرة يا كربو daga أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ya ce manzo Allah tsira da amin tabbata gare shi kana ya ce la yazalu ahadukum, ɗayan ku baya gushewa fi salatin a cikin sallah, ma kanat salatu muddin sallah ta hadisu ita ce ta tsare shi, la yamna'uhu an yanqaliba, babu abin da yake hana ya tafi ila ahlihi gidansa illa salatu sai sallah. Ma'ana kaga kenan mutumin da misali akwai wanda suke za ga cewa in sun fito daga kasuwa ko sun fito daga ofis, to dama nan za su zo su yi zaman dirshan, sai an yi magariba an yi isha'i za su koma. To waɗannan su dama suna cikin sallah. Eh, tunda ba abin da ya hana su tafi su saurari wata harka ko su koma gida sai jiran son su yi magariba a nan su yi isha'i a nan. Yawwa. وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر أن أبا بكر بن عبد الرحمن كان يقول: من غدا أو راح إلى المسجد لا يريد غيره ليتعلم خيرا أو ليعلمه ثم رجع إلى بيته كان كالمجاهد في سبيل الله رجع غانما. وحدثني عن مالك يا زن تدين عن مالك daga مالك an Sumayyi daga ya karɓo daga Sumayyi maula Abi Bakar bararren bawan Sayyidi Abubakar anna Ababakar ya ce Sayyidi Abubakar dan Abdurrahman kana ya kasance ya kulu yana cewa man gada wanda ya wayi gari aura ko kuma ya mare ta ila masjid zuwa masallaci la yuridu gairahu baya nufin wani masallaci la yuridu gairahu baya nufin wani masallaci li ya ta'allama ga misali ya tafi masallacin ne li ya ta'allama saboda ya koyi karatu li ya ta'allama khairan wato saboda ya koyi wani aiki na alkhairi ma'ana ko ya koyi ibada ko kuma ya koyi wata sana'a ko kuma wato za a yi training ɗinsa ne akan wani aiki na alkhairi aw li yu'allimahu ko kuma saboda ya koyar da alkhairi ilimi ne na addini zai koyar ko kuma ilimi ne na sana'a zai koyar. Sun raja'a da baiti ya koma gida bayan ya gama abin da yayi kana kal mujahidi ya kasance kamar wanda ya je yaƙi fi sabilillahi saboda ɗauka addinin Allah raja'a ya dawo galiban wato yana mai samun riba kaga riba 10 da 10 kenan. وحدثني عن مالك عن نعيم بن عبد الله المجمري أنه سمع أبا هريرة يقول: إذا صلى أحدكم ثم جلس في مصلاه لم تزل الملائكة تصلي عليه: اللهم اغفر له، اللهم ارحمه. فإن قام من مصلاه فجلس في المسجد ينتظر الصلاة لم يزل في صلاته، لم يزل في صلاة حتى يصلي. وحدثني عن مالك يا هذا انت عن مالك daga مالك أن نعيم بن عبد الله يا كبر daga نعيم بن عبد الله المجمر wato mai hura garwashi annahu al-mujmir laqabin sa da yake nan annahu sami'a Abu Hurairata ya ji Abu Huraira ya kula yana cewa idan salla ahadukum idan ɗayan ku wato yayi sallah sun majalasa fi musallahu sannan sai ya zauna fi musallahu inda yayi sallah da yayi sallah sai ya ci gaba da zama inda yayi sallah. Lam tazal al mala'ikatu tusalli alaihi mala'iku ba sa gushewa suna addu'a gare shi. Allahumma ghfir lahu abinda za su rinka faɗa kenan Allah kai masa gafara, Allah kai masa gafara, Allah kai masa gafara, aikin kenan. Allahumma arhamhu Allah ka ji kansa. Fa idza qama min musallahu idan ya tashi daga wajen da yayi sallan fajalasa fil masjidi ya zauna a masallaci yantazuru salata yana jiran wata sallah lam yazal fi salatin bai gushe ba a cikin sallah hatta yi salli har sai yayi sallah. Ta farko idan ya gama sallah ya zauna muddin yana nan zaune a gurin to mala'iku za su rinka Allah ya masa gafara Allah ya ji kansa muddin bai tashi ba. To idan ya tashi to sun gama aikinsu muddin bai yi kari ba idan alwalar ta warware sun gama aiki. To haka nan idan ya dawo masallacin ya zauna kafin a yi sallah kamar misalin mu 'yan Tijjaniya da za mu yi alwala mu zo ranar Juma'a ya rage ma rana ta faɗi da awa ɗaya mu zauna muna zikiri to wannan zaman zikirin da muke ai ba za mu tashi ba sai magariba ta yi ko to wannan zaman zikirin da muke muna cikin sallan magariba har sai mun yi sallan magariba duk cikin sallan magariba muke. Eh to misali kenan. To haka nan ko mutum ko da mutum ne ya je ofis ya dawo ko ya je kasuwa ya dawo sai ce bara in je masallaci kaza ya je ya samu wani guri ya shimfiɗa sai zaman sa ya ce sai na yi magariba. To muddin ya faɗi wannan sai na yi magariba to shi kenan fa yana cikin sallah har sai an yi sallah. Eh to shi ne na babu komai, babu komai ko da ya yi hira da wani babu komai. Eh to sai wanne na
Kamar idan an yi sallah misali magariba mutum ina so zai zauna masallaci har isha.
na'am Na'am.
Ina sahu ko na ɗaya ko na biyu, bayan an gama sallah in ya tashi ya koma.
Abubakar tana da kyau, tana da kyau. Malam Kadir, an ji tambayar nan? To, ɗazun na so in yi magana akan wannan. Wato akwai abin da yakan faru idan aka ce an zauna sahu. To tun wajen yin sahu ya kamata a tsara abin da zai yi. Yawwa, domin musulunci ba zai taɓa sa a yi abu abin da ba zai yi ba. Idan aka zo zama, ba a ce a bar fili ba, amma ko ba a ce a takura ba a matsu. Yawwa, wannan ya kamata a yi izina da shi. Idan aka tsaya aka ce a yi sahu, a gyara sahun, saboda tsakanin wannan sahu da wannan sahu iska zai rinka gittawa. Kaga ko da an daɗe tsaye ba za a kamu da wata cuta ba. Iska yana zuwa yana tafiya da numfashin mutane, kaga an nemi ai abin da zai yi. Sannan wanda ya riga a guri shine ya fi cancanta da shi. Ba za ka ce ai kai nan gurin zaman ka ba ne. To in aka tashi, in mutumin da ka tayar ya tashi, za ka ɗauki kwanka da ka saka wajen? Sai kaga tunda ba kwai ka nasa wajen ba, wanda ya zo da wuri shi ke da wuri a masallaci. Amma an yadda kusa da liman a sa ulul nuha, masu ilimi su zama su ne kusa da liman, ko da za a samu lalura to ya zama yana da mataimaka. To idan aka zauna akwai abin da zai iya faruwa. Za ka iya samun wani babban malami kusa da kai, kaga cewa ka ɗan ja baya ladabi ne. To wannan ladabin tun da shari'a ta ce a yi shi, ba zai hana a ci gaba da yi maka addu'a ba. Ko kuma a'a, wani babban mutum ne yana da darajarsa, in aka ba shi darajar da Allah ya ba shi aka ɗan jawo baya, to wannan Allah ba zai hana ba. Amma ba mujarrabin cewa kai wannan ba abokin zamana ba ne. Dan adam yana da wannan. Kawai ka hawaye kawai ya za ci man zo na kusa da wannan, cikin zuciyarka za ka yi wannan magana, ka tashi, to ban da wannan ka ta da kanka. Ko kuma ka ɗaga kai, ai can ya, to ka tashi da ladaka. Yawwa, to wannan shine to ka ji mana. Yawwa, amin amin. Yawwa, inda yayi sallah nan aka buƙaci ya zauna. Ai kaga uslubin yadda Allah ya ba da shi. Yaya aya take alai fa idza faraga takal alam na kya kuma la wadda ji kuwa to yake da ai duk ya haɗe a na yadda, ai ban da shakku, ai wa man shakka bihi. To a nan abin da nake so, fa idza faragata, to ba da wannan far za mu aiki ba. To ta umarnin fa iza faragata, wannan wata face ta daban. To wannan tana nuna cewa in ka gama to ba a son ka tashi, a'a ka zauna, saboda mi? Saboda a dafi da fa. Ina fata Malam Abubakar ya fito. To saboda su malamai kullum abin da suke faɗa, in aka kawo fa a cikin lamari to babu wani tsakani. In ba irin wannan tashin ba wanda na faɗa, ɗan ja baya, saboda wannan babban malami ne ana raja'in albarkarsa, ko wannan babban mutum ne in aka yi zai zama an girma mai girma. To in ba wannan ba, duk wanda za a yi sunansa ka tashi kawai, mala'ikan ka ya gama aiki. Ya fito? Yau. Amin amin amin.
Sai wanne, sai wanne. وحدثني عن مالك عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم بما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ إسباغ الوضوء عند المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. وحدثني عن مالك، يا هذا عن مالك daga مالك، عن العلاء، يا كبو daga علاء دان عبد الرحمن ابن يعقوب دان يعقوب، عن أبي، يا كبو daga babansa، عن أبي هريرة، يا كبو daga أبو هريرة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa manzo Allah tsira da min tabbata gare shi, kale ya ce: ala ukhbirukum, yanzu ba zan sanar da ku ba, bima yamhu Allahu bihi al-khataya. Wato zaka samu wani bi a ce ala uallimukum ko ala ukhbirukum ko ala ko ala. To ala ukhbirukum wannan yana nuna wato gaskiya ta annabi, cewa abin da zai faɗa ɗin nan shi ma haka aka gaya masa. A to yanzu in dai ka ji labari ka ce ga abin da aka faɗa, ai kaga ka dogara ne da abin da aka gaya maka. Yawa, to wannan yana nuna gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da duk yake isarwa yana isar da shi ne yadda aka gaya masa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ala akhbirukum, yanzu ba zan shaida muku ba, bima yamhu Allahu bihil khataya, abin da Allah yake kankare wa mutum kurakurai da shi, wa yarfa'u bihi darajati, yake daga kuma matsayi na mutum, grade level na mutum. Jiya ne Malam Bakar, karatunmu na jiya nake cewa raf'u darajati a wajen Allah, da yawa mutum za a ƙara masa matsayi a wajen Allah, amma shi bai me yasa? La ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin. Shi mu'amala da Allah ba kamar mu'amala bace da ma'aikata. Yanzu ma'aikata idan kana ɗaukar albashi aka aje takarda ka sa hannu, in ka ga an rage maka kuɗi za ka yi shiru? To in ka an aka ƙara ma kuɗi, in kana da adalci da hankali, to nan za ka yi tambaya, ka ce, ah, wannan kuɗin ai na ga da kaza nake karɓa, kuma yanzu an ban kaza. To a nan sai a ce ai ƙara ma girma aka yi. To Allah ai kaga in kai sallah za a ce ga ladan, sa hannu ka ɗauki ladan sallarka. Ai kaga a can dai Allah zai harkarsa, can za a karɓe ta, can za a sa ma a sto. To haka nan ɗaga matsayin ma a can za a yi approve, Allah ya yi approve, mun ƙara darajar wani daga grade level kaza. Kawai sai dai mala'iku waɗanda suke ta'ammuli da fayil ɗinka su ne za su sani, sai ba za ka kawo masu karanta ba. Amma a nan duniya kai za ka yi application kuma za ka gani a ƙar, tunda za ka ga ƙarin a abokinka. To a wajen Allah ba haka ba ne. Eh, to rafu darajata a nan, to yadda annabi ya gaya mana wani abu ne wanda yake sai dai mutum ya je can to kana zai gan shi. Na'am.
Ba a za a ji ɗan haske haske ba a jikin ka wannan cewar an maka ƙari.
Ai ba abin da za ka ji, Malam Ahmad, ba abin da za ka ji, ba abin da za ka ji. Ille kawai idan ɓangare ne wannan magana ce, idan ana ambatan Allah ko ana ɗaukar wasu matakai na neman ƙarin kusanci da Allah, to saboda danshin waɗannan ababen da ake karantawa, danshinsu, ko saboda ƙarfin hasken abin da ake karantawa, za a ji signal ta shaukin ɗin abin. Eh, to shi ne wa irfa'u darajati, yana ɗaga matsayi bihi da shi. Wa isbabtu wa'annan ababan isbabul wudu'i, cika alwala inda makarihi, lokacin da ba a son taɓa ruwa. Yawwa. Ko kuma inda makarihi, lokacin da mutum yake da ƙiwuya ta alwala. Eh, domin inda makarihi bai kamata a aje shi kawai akan lokacin sanyi ba. Idan da sun samu wannan matsalar, mu yanzu ba mu da ita, sai a ɗimama.
To kaga idan aka dumama kila wajen da za a yi alwalan babu wani zancen ma duk ko ruwan kankara ba za ka san ana yi ba. To ya ina zancen kin taɓa ruwa? To ka gani, saboda haka ɗayan biyu ne, in ma dai wato lokacin kyamar taɓa ruwa saboda sanyi, ko kuma lokacin da zuciyar mutum take da ƙiwuyar yin alwala. To ba ma yin alwala ba, a cikawa za ka yi isbabul wudu inda makari wa kasartul khuta, da yawan taka ila masajidi, zuwa masallatai.
Shi cikawa din ana nufin kana da alwala ka sake wani alwala?
A'a, ba haka ake nufi ba. Malam Bakar, ka ji tambayar sa ai. To ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi isbabul wudu'i shine wajen da ake wankewa ka wanke shi sau uku, bayan wankewar farko ta wanku sai kai wankewa ta biyu, bayan ita ma uku. To wannan shine isbabul wudu'i. Yawwa, alwala faqihai kenan ta Malam Abubakar. Na masu wankewa ɗaya ɗaya alwalarsu ta yi, amma ba su cika alwala ba. Eh, ko hamsatin min garfatin aka yi, alwala ta yi, sai duk ya yi. Ko salasatun min garfatin duk ya yi, alwala ta yi. Na'am, sai wanne? Wa kasratul khuta ila masajid, da yawan taƙa zuwa masallaci, ma'ana aje a dawo, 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 shine kasratul khuta. Wanti zaru salati ba'da salati, da jiran sallah. Shi musulunci a sa'atan fa sa'atan ne. Yawwa, sa'atan fa sa'atan ne. Ba za a ce mutum dirshan shi duk sallolin nan biyar zaman jiran sai yake ba, ba zai yiwu ba. Yawwa, amma lokacin da aka sami yalwa kaga cewa babu matsaloli, to shikenan sai a zo a jira wance da wance a yi su, a jira wance da wance, har ma wance da wance da a jira a yi su. Amma idan ya zamanto babu natsuwa, ai kaga ji ila biyal ardu masjidan wa tahura, duk inda sallah ta kama sai a yi ta. Sai ne. Na'am. A wannan shi wanda yake da nisa shi ya fi, inda zai iya aje a dawo ya fi. Ba shi ne kasratul khata ba. Ai kasratul khata duk kusancin ka da masallaci, ai sallah ka koma gidan, a sake kiran sallah ka dawo, ai sallah ka koma gidan, a sake kira ka dawo, shine kasratul khata. Sawa'un gidan kusa ne ko gidan nesa ne. Eh, wanti zaru salati ba da salati, da jiran sallah bayan sallah. An yi azhar ka ce sai la'asar, an yi la'asar ka ce sai magariba, an yi magariba ka ce sai isha'i. To wannan shine intizar salati ba'da salati. Sai kaga wannan sa'atan fa sa'atan dai. Eh, ba zalikum riba ya ce wannan shine jiran, wato daga ake cewa ko me, jiran dako ko jiran dako. Wato ribatu shine kamar ka ce aikin sarkin ƙofa. Yawa, ka san shi sarkin gari idan makiya sun zo shi zai je ya kai labari, kuma abin Allah ya sauke idan halakarwa ne kaga sai an soma ta kansa kana iya shiga gari. To saboda haka arbibatu shine zaman dako. Ba za ka ga wannan ribaɗi din ba, Malam Abubakar, sai mutum ya je fas. Idan ka je fas za ka ga in aka bi ta wajen gine-ginen nan na za a shiga garin fas, za ka ga ramummuka a jikin katon wannan dutse mai kama da ƙasa, mai kama da goron dutse. To za ka ga ramummuka wanda mutane suke shiga suke lallaɓewa saboda duba abokanan gaba. To wannan duka sagar ɗin yana matsayin ribaɗi. Eh, fa zalikum riba. A'a, zamanin da ne, yaushe rabon duniya da ayyirai Zaman dako, wannan shine zaman dako. Na'am. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب قال: يقال لا يخرج أحدكم من المسجد بعد النداء إلا أحد يريد الرجوع إليه إلا منافق. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك دغ مالك، أنه بلغه cewa labari ya zo masa، أن سعيد بن المسيب، cewa Sa'id dan Musayyib، قال ya ce، yuqalu ana cewa, ma'ana magana ce wacce aka same ta daga malamai daga malamai, to kuma ba a tabbatar da inda asalinta yake ba. La ya kharuju ahadun min almasjid, ba wanda zai fita daga masallaci ba'da nida'i, bayan an kiran sallah, illa ahadun, sai dai mutumin da yake yuridu rujua ilai, yana son ya dawo, illa almunafiqu, sai dai munafiki. Shine abinda ake so, in dai an yi kiran sallah kawai mutum ya jira sai an yi sallah kana ya fita.
Na'am.
Eh. Wa haddathani na wanne? Eh? To aha, wannan na baya da ya wuce. Eh, to wannan Malam Bakar, ai saboda kowane ɗaya daga cikin waɗannan kaga isbabul wudu'i inda al-makari, kasratul khata, intizarus salati, to ai kowane ɗaya daga cikin su fa zalikum riba, kowane ɗaya daga cikin wannan. To saboda haka wayannan ukun ɗin kaga an dai maimaita ne saboda a akkada, saboda ko da ƙwaya ɗaya aka faɗa yayi wa kowane uku. Yawa. وحدثني عن عمرو بن سليم الزرقي عن أبي قتادة الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك daga مالك، عن عامر بن عبد الله، يا كبو daga عامر بن عبد الله دان زبير، عن عمرو بن سليمان سليم، يا كبو daga عمرو بن سليم الزرقي، عن ابي قتاده، يا كبو daga ابي قتاده الانصاري، ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ya ce manzo Allah tsira da mis tabbata gare shi, kana ya ce: idza dakhala ahadukum almasjida, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, falyarka'a raka'atayn, to yayi raka'o'i guda biyu, qabla an yajlisa, kafin ya zauna. Su ake cewa tahiyatul masjidi. Yawa, tahiyatul masjidi sunan su kenan. To a nan me magana bayan la'asar? Me maganar idan rana ta yi tsaka? Me maganar bayan sallar asuba? To wa'annan su malamai abin da suke cewa, wa'annan sunansu zawatul asbabi. In dai nafila akwai abin da ya sa za a yi ta, to wannan ba zai hana a yi ta ba. Wannan abin da ya aka ce kada a yi, to ba zai hana ba. Kamar misalin ka shigo masallaci, to lokacin la'asar an yi la'asar, to in dai za ka yi lokacin ka shigo sai kai nafilarka. Eh, ta yi zawatul asbabi ce. Ko kuma a bayan abin nan sallar asuba ne, zawatul asbabi ne. Saboda haka duk nafilar da za a yi ta saboda kaza, in kazan ya samu, to a iya yin wannan nafilar da su zawatul asbabi. Eh.
Raka'a biyu da mutum ya shigo sai yi.
Eh, raka'a biyu kowane lokaci ne a iya yi. Eh.
Wani ya ƙara daga biyu.
Eh, to kowannan salama asa, amma dai ba ita raka'a biyu ake tahiyatul masjid. Eh, ita ake yi.
Kar makallau. Kamar rakatan fajr ina yi a gida.
Na'am.
Na zo masallaci na kuma yin wata nafila.
A'a, ya ai raka'atan al-fajr su daban ne. Raka'atan al-fajr in aka yi aka tabbatar da al-fajr ya keto, to ai a iya yin su. Ko to kuma in ka taso ka zo masallaci, to wannan kuma ai shi masallaci yana da haƙƙin tahiyatul masjidi. Za a yi. Eh, za a yi. Eh, duk nafilar da take tana da dalilin da yasa ake yin ta.
To ai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa ya bani abdamanaf la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayt wa salla fi ayi waqtin sha'a. Ka gani, ya banu abdamanaf, manzo Allah yake cewa kada koda watan wata rana mutum yayi dawafi, kada ku kuskura ku hana shi yin nafila rakatai tawaf. To ai ka gani, wa rakatat tawaf in tahattama. To ka gani, to saboda haka in dai zawatul asbab ne, to wannan babu illa. Eh, na'am. Na'am, Allah sarki. Eh.
Sun sai gama dawafi bayan la'asar.
Eh.
Kuma nafila tana masa kaikayi haka. To ya ce akwai nafila?
Kwarai kuwa, ta ita raka'atai alfajr ko wai raka'atai tawafi, ƙwarai da gaske, ƙwarai su yi kayan su. Na'am, ta hajiya da. وحدثني عن مالك عن عامر بن عبد الله بن الزبير ko
An abi nazari.
Oh, juya zan yi, juya zan yi. عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن أنه قال: قال ألم أر صاحبك إذا دخل المسجد يجلس قبل أن يركع؟ قال أبو النضر: يعني بذلك عمر بن عبيد الله، ويعيب ذلك عليه أن يجلس إذا دخل المسجد قبل أن يركع. وحدثني عن مالك، يا أيضا تدري عن مالك daga مالك، عن أبي النضر، يا كتو daga أبي النضر مولى عمر بن، عن أبي سلمة، يا كتو daga أبي سلمة دان عبد الرحمن، أنه قال، شياتي أنا أرى صاحبك كي ya nake ganin mutumin naka ne, idza dakhala al-masjid, idan ya shiga masallaci, yajlisu, yana zama, qabla an yarka, baya nafila. Kana Abu Nadr ya ce yani bi zalika, wanda yake nufi fa shine mutumin nawa Umar ibn Ubaidillah, Umar dan Abdullah. Wa ya'ibu zalika alaihi, yana aibata shi, yana ganin wato ta wato takaitawarsa an ya jalisa, wato akan baya zama, idza dakhala masjida, idan ya shiga masallaci, qabla an yarka, kafin yayi nafila. Wato wannan karfafan wancan hadisin ne, saboda ga abin da annabi ya ce, to kuma ga wani baya yi, an ga takaitawarsa akan haka. قال يحيى: قال مالك: وذلك حسن وليس بواجب. قال يحيى ya ce وذلك, ita nafilar, hasanan, abu ne mai kyau, وليس بواجب, a'a ba wajibi ba ne. Saboda haka ba za a ce wajibi ne in ka shigo masallaci sai ka yi tahiyatul masjid ba. Eh, to sai mu kwana a nan. Amin, amin. Na'am, to na'am. Na'am. Ai azumin kafara, bawan Allah, a jeranci ake yi, shaharaini mutatabi'aini, haka ake yin azumin kafara. Da mai azumin kafara zai azumi 59, ya ce kai gobe kada ya zan yi, wallahi ba zan iya ba, to sun ruguje gaba ɗaya, sai ya soma sabon aiki.
Sai ya sadu kuma da kuma na idi kuma ya sa da ya je kuma ga shi, to ba za a yi sallah.
To wannan in ya zama ya taho sai ga idi, to ai wannan shari'a abin da annabi ya ce shi za a yi, baya halitta ran sallah a yi azumi. To saboda haka sai ya ƙi yin azumi, amma kuma kashe gari ya ci gaba ya ɗora. Eh, ya ɗora, yawwa. Na'am. Mai azumin kafara idan rashin lafiya ta kama shi wacce ba zai iya yin azumi ba, tabbas ba zato ba, ya sha ruwa ya ɗora. Yawwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، فمن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ما له ذلك من الله.
آمين. آمين.
آمين.